ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce
Amin.
Menene kasa?
Afaman zuyyina lahu.
Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa ya gan shi kyakkyawa, ya zama kaman wanda ba shi ba, kaman wanda Allah ya shirya. Wato afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, abin da nassin Qur'ani ya ce kenan. Yanzu wanda aka ƙawata masa aikinsa mummuna sai ya gan shi kamar mai kyau, to iya nan aka tsaya. To tun da sharaɗi ne, ba a faɗi ɗaya sharaɗin ba, sai mai tafsiri ya ƙarasa, sai ya ce ya zama kamar wanda aka shirya, wanda yake shi mummunan aiki yake yi, wai kuma sai yake ganin wannan mummunan aikinsa kamar kyakkyawa ne, ya yi kamar wanda shi kyakkyawan yake yi? Ai ba zai yi ba, saboda kamar ijazi ne a ciki, sai mu tafsiri ya cika abin da ya zama an shafe shi kenan. Yanzu wanda ya zama shiryayye ya zama daidai da kamar wanda ba shiryayye ba? An ce ita wannan aya, kamar yadda a rahoton daga Abdullahi ɗan Abbas, sanadin saukarta akan Abi Jahal ne da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ga yana son Allah ya shirya masa ɗaya daga cikin Umar guda biyu. Umar bin Hisham, Umar bin Hisham shine Abu Jahal sunansa kenan, ko kuma Umar dan Khattab. Cikinsu Allah ya zaɓan masa wanda yake ɗaya daga cikin wannan Umarai guda biyu. Shikenan sai Allah ya shiriwa a cikin Umaran Umar dan Khattab. To shi kuma wancan sai yake ganin ai shi ne ma kan daidai, shi Abu Jahal. To sai Allah ya ce yanzu wannan Umar ya yi daidai da wancan Umar? Ai kaga ba zai yi ba. Duk da shi Abu Kilabata ya ce a shi ko yana ganin wannan misalin ma ba akan musulmi ba ne. Wancan ɗin ya tabbata, amma ba wai lalle ayar akan wannan ta sauka ba. Waccan addu'ar ta yi, annabin ya yi ta akan Allah ya shirya masa ɗaya daga ciki, ya ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin guda biyu. Amma to ayar akan wannan ta sauka? Shine shi Abu Qilaba yake cewa ai ayar ga alama ma ba akan musulmi ta sauka ba, saboda duk musulmi inda ya amsa kan kiran sunansa musulmi mumini, to ba zai ga ya aikata misali shan giya ko fara'ahu a sanawai ga wannan mai kyau ne a wajen Allah ba, ko ya aikata zina kuma ya ga wannan mai kyau ce a wajen Allah ba. Duk mumini ba zai wannan ba. To kaga kenan ba akan mumini ba, sai ce wannan akan Yahudu da Nasara ne. Su ne suka canja littafin da Allah ya saukar, suke karatu da abin da ya daidai da san ransu, kuma suke ganin wannan yafi, suke ganin wannan shi ne daidai, shi yafi. To wannan ko a musulmin ne ko a ba musulmin ba ne, ko da baka ga a wajen Allah ba, idan ka ji kana aikata mummunan aiki kuma ka ji ya yi ma daidai, to kamar ya fi ɗin kenan. Ko da ba har a wajen Allah, ka ji kawai kana cikin nutsuwa da wannan abin da kake aikata, hankalinka bai tashi ba, to wannan lamarinsa, gidansa ya rushe na imani. In dai da imani zai zama lokacin da zaka doshi abin kana cikin fargaba, kana cikin tsoro, kuma in har zuciyarka ba ta fi ƙarfinka ba, ai baka fi ƙarfinta ba, ta sa kai wannan aikin, to zai yi kana yin sa kuma a cikin ba daɗi, ba wai ka ji kana cikin nutsuwa kamar ka yi abin da kake so ba. Wanda ko ya ga haka, to lallai wannan akwai su yana cikin haɗari babba. Mafi haɗarin abu shine Mutum yana aikata ba daidai ba kuma ya ga wannan abun ba daidai ba kuma daidai ne a wurinsa, to ashe ba zai tuba kenan ko? A duk wanda yake aikata wani abu wanda ba daidai ba kuma ya ga wannan daidai ne, to yaushe zai tuba kuma? Haka shine babban abu na bambanci tsakanin mai aikata ba daidai ba yana ganin ba daidai ba, da kuma wanda yake aikata daidai yana ganin ba daidai ba, yake ganin ba daidai yake yi. To akwai bambanci da yawa. Wanda yake aikata ba daidai ba sai kuma yake ganin ba daidai yake aikatawa ba, wannan da Allah ya azurta shi da tuba, domin yana kallon kansa a ba daidai yake ba. Amma wanda yake aikata ba daidai ba sai yake ganin to me yayi, to yaushe zai tuba kuma? Wannan kenan, kaga ba magana tuba wannan. To wannan kenan. Sai Allah ya ce fa innal, kafin ma nan wannan shi sai aka da aka ƙawata. To waye ƙawata wa mutum mummuna aikin ya ga daidai ne din? Kun gane? Allah ce yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aiki kuma ya ga shi kamar kyakkyawa, ya yi daidai da wanda shi ke. To waye ƙawata wa mutum mummunan aiki aiki kamar kyakkyawa? Waye ne ƙawata wa kenan? To ba za a ce baka ci daidai ba, amma ka ci kashi 1 bisa 3. Wato a Alkur'ani ya zo cewa ana ƙawatawa bawa mummunan aiki ya gan shi kyakkyawa, amma ya zo kala uku. Akwai inda Allah ya ce shaitan shi ƙawatawa bawa mummunan aiki ya gan shi kyakkyawa, wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Ai kan kai tsaye wannan an faɗi shaitan ya kayyada. To kuma inda Allah yake cewa fa zayyana lahum a'malahum, mu muka ƙawata musu aikin su suka gan shi haka. Nan ko waye kenan? Allah. To kuma da inda shi kuma aka rufe, ba faɗi ko waye ba, an dai ce an ƙawata, ba ce shaitan din ko Allah ba. Kamar nan zuyyina aka ce, wanda aka ƙawata musu yawa bawa an faɗi da shaitan. To amma yaya, ta ina ne ake iya jingina abin ƙawata wa shaitan ko ƙawatawar Allah? Shine magana. Wannan kuma yadda yake kasancewa, Allah ba shi ne yake ƙawata wa bawa don ya kwaɗaici ya yi aiki mummuna ba ko ya gan shi kyakkyawa ba, amma shi shaidan ɗin shi ne dai a duk biyun, duk shi ne dai. Amma ta ina ne to Allah ya shigo har zai zama za a jingina ƙawatawa gare shi? Ta inda ya bar shaidan ya ƙawata ma ɗin. Ka kuma gane ba? In ya ga dama shaidan ɗin zai ƙawata ma ne? Ha, to ta nan ne yake jingina, saboda ba wani abin da yake motsi ko ya shiru sai da izinin Allah. To wannan shine fa man zuyyina lahu su'u amali fara'u hasana. Sai Allah ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. To kuma wannan ya fi rikici, wannan ta fi rikici. Allah ya ce shine yake batar da wanda ya so kuma ya shirye da wanda ya so. To wannan shine mustashriqina suna da maganganu a kai. To in har Allah shi yake batar da mutum, to mutum ya bata kuma kaga ba yin sa ba kenan ko? A'a, ba haka ba abu yake. Duk inda ka ji Allah ya jingina bata gare shi akan bawa, to idlal ne jaza'i. Akwai wurare da yawa za ka ɗauta irin waɗannan ɓatawa ce, amma ta sakamako akan zaɓi na bawa. Farko Allah ya buɗe shiriya yadda ka san littafi, kowa da kowa ya ɗauka. To wanda ya zaɓi ba na so shi da kansa asala, to asala ce ba ka so, to bari a gudu a kan bai zaɓi Allah ba, Allah ma baya son sa. Me yasa ya zaɓi shi? Saboda haka sai ya zama in ka ji an ce Allah ya ɓatar, to kamar dai yanzu a ce jami'a ce, ɗalibi na jami'a da ya ƙi siyan littafi, in ya zauna aji ya ƙi yin sauraron abin da ake yi, aka zo jaraba bai zo ya jaraba ba, idan jami'a ta ce na kore shi, waye kore shi? Kaga za ka haɗa biyun duka, ka ce lallai jami'a ita ta kore shi, tunda ta bashi za ta cin zamansa. To jami'a ta kore shi, amma shi ya kori kansa asala.
Sannan ta yi ƙarari ta kore shi, ya saba doka ta kore shi. To Allah ya batar da kai saboda dama kai ka ce ba ka son tasa shirya, ya ce to tafi. Wa bi ma'anan akhara, wata ma'anar daban, cewa da bawa ya ce ya ƙi zaɓar shiriyar Allah, to shi da Allah ya so da ba sai dole bawan ya shirya ba, sai ya kankan ƙiyarsa akan shirya. To sai Allah ya ƙyale shi. To wannan ƙyalewan ma ana ƙirga ta kamar an batar da shi, an bar shi. Ita ma za a iya ƙirga ta irin haka. Misali, mutum ne ya zo wuri inda ya rabu rabo uku ko rabo huɗu, kuma akwai inda yake so ya je, amma bai san wace hanyar zai bi je ba. Sai ya ga kuma ga Road safety a gefe akan daidai wurin da sai tambaye shi cewa, da Allah ina ne wuri kaza da wuri kaza? Duk bayanin hanyar har ya je inda zai je, sai ya gaya masa, ita ce, amma ita ce wannan hanyar. Da ya tashi sai ya ɗauki ɗayar, an gaya masa, sai ya ɗauki can. To da sautin nan yana kallon, sai ya ɗauki, sai ya ƙyale shi. Yanzu a ce sautin nan ne in ya tafi ya je ya halaka, wannan ta halaka ce ya ɗauka. Wa halakar da shi? Saboda me? An masa bayani, shi ya ƙi tafiya, shi ya ɗau ba daidai ba, kuma aka ƙyale shi. Amma road safety nan yana da kayan aiki, yana da yara da za su je su riƙo shi da ƙarfin tsiya, amma ya ƙyale shi. An gani? To duk da haka ai ba za ka ɗora laifi a kansa ba. To fa inna Allah yudillu man yasha'u kenan. Allah na barin wanda ya ɗauki bata haka. Abin da zai gaskata maka wannan fasarar da na yi shine falan ma zagu azagallahu. Ashe zagu da farko zagu su suka kauce, to sai Allah ce sai na ƙara kautar da zuciyarsu a sauka can inda aka tafi, can inda Allah yake cewa fi qulubihim fazadahumullahu. Kaji ko? Ashe da can akwai maradu ta kafirci, sai aka ce to kafirci kuke so, to bari a riƙe a daɗe zuciyar musuluncin ba zai shiga ba tunda shi kuka ɗauka. To amma wanda ya ɗauki shiriya fa, wallazina tadau, shi ma sai mu ƙara masa gudu a shiriya. To haka abin yake. Kamar yanzu wancan da ya tambaye ne, ya tambayi road safety, wace ce hanya mai kai ni gari kaza kaza? Ya ce a gari kaza za ka? Sai ya ce eh. Ya ce to shikenan, ka ganta nan, wannan ita ce, kuma ita ce ba ta da hayaniya, ba ta da komai, ba za ka haɗu da kowane irin haɗari ba, ka ganta nan. Sai ya ce to na gode, na gode, na gode. Har ya tafi mutumin nan, sai ya dawo ya ce ina fa godiya dan Allah. Ya godiya sosai. Wannan road safety sai ya ji daɗi, sai ya ce mu je ma in raka ka. An gane? To kaga wallazina tadaw zadahum huda, wanda duk ya ɗau shiriya ta Allah, sai ya ce Allah bari a ƙara raka ka, a ƙara bayyana ma yadda abin yake, har inda za ka ma a kai ka lafiya lau. Yanzu an gane? To haka yake. Ba wai Allah ne da ƙarfin tsiya sai ya ɓadda ba, a ba wanda ya farko a zuciyarsa yake jin ya zaɓi ba Allah ba, shi kuma Allah wadatacce ne, zaɓinka da shi kanka zai amfana, kuma ka ce ba ka son sa, kuma sai ya ce shi ya so ka. In ya ga dama zai baka, amma kuma in ya ga dama ɗin da kace ba ka so, sai ya ce wallahi sai ka so ni. Mutane nawa ne waɗanda ba su zaɓi Allah ba, Allah kuma shi tunda ya so su ya rubuta su cikin waɗanda zai yi da su, ya taka da su, dole su dawo su ba Allah. Cikin waɗanda suka yaƙi manzan Allah guda nawa ne kuma suka dawo suka zama na manzan Allah? To da haka haka abin yake. Duk inda ka ji irin waɗannan abubuwan, to haka suke. Kakka tafi a tsaye haka, dan karkata haka. Fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Hakika Allah shine yake shirya wanda ya so ya shirya, wa yahdi man yasha, kuma ya ƙara wa wanda ya so shirya shirya. Shikenan, sai Allah kuma ya sauko ya kalli manzan Allah ya ce kaga sun ki karɓar shirya ka ko? Kaga suna ta ce maka kaza, ni ma su ce min kaza, su ce wa addinin ka kaza. To fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada ranka ya tafi haka kawai ka halakar da kanka. Tazhab nafsuka kenan, kada ka halakar da kanka hasaratin, dan nadama akan rashin imaninsu. Sai Allah, kamar manzan Allah ya tambayi Allah, Allah me yasa ba zan damu da abin da suke yi din ba, Har wannan ya kai ni ga cuci kaina? Sai ya ce inna Allaha alimun bima yasna'u. Baka san ni masani ne da abin da suke yin ba? Inda na so da na dawo da su, da kaga na bar su, ba su zaɓe ni ba, ni ma kai ma bar su, ni ma na bar su. Da haka Allah anan yana lallashin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan cewa kai ya damu da batan masu bata. Haka Allah ya tsara, bai kallafo su bane ba da suka zaɓi ba daidai ba, ya bar su akan ba daidai ɗinsu ba. Wannan tasliya ce. Da ya so imanin su da ya hana su. To.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allahu, Ubangiji mai suna Allahu, shine wanda yake allazi arsalar riyaha, shine wanda yake aiko iska. Kaji iska ai aike ce. Ga abin da ta yi batta, aiko ta aka yi. Eh, shi yasa ma manzo Allah sauƙi kan ku zagiri iska, dan kun ga kuka zagi iska abin zai komawa zuwa wanda ya aiko ta kenan. Allahu allazi arsala riyaha, Allah shine wanda yake aiko ar-riyaha. Yace wa fi qira'atin ar-riha. Ar-riyaha jam'i ne na rihu. Wani lokaci an karanta kuma Allahu allazi arsala riha. Duk qira'o'in ko guda biyu saba'iyyai ne. Bambancin riyaha da riha, galiban da yawa a cikin Alkur'ani inda jam'i ya zo na a ce iskoki ba iska ba, to shi to rahama ake nufi, iskar da ta zo, abin da ta zo da shi kenan. In aka ce kuma iska ita kaɗai, riha, to azaba ce, amma ba ko ina ba. Wa fi adin izar salna alaihim rihal aqim, kaga riha aka ce. To amma riyaha sai ka ga ni'ima ce take zuwa da shi. In ka ga riha ta zo da ma'anan ni'ima, to akwai ƙarina da ta nuna ba tsatsaba ba. Kamar yanzu da Allah yake cewa hatta idza kuntum fil fulki wa jaraina bihim birihin, to sai da aka ce ɗayyibatin, rihin din ba ɗayyibatin, kaga an sifanta ta. Saboda haka wannan shi ya fidda ita da cewa ba wannan bane, amma zai yi wannan ya zo kan wannan, wannan ya zo akan wannan. Galiban aka ake cewa dama Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko iskoki. Sa hadisin manzon Allah sallama, idan iska ta taso sai ya ce Allahumma ja'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Allah sa ta ta zama riyahan, ma'ana iskoki, iska ta ni'ima, wala taj'alha rihan, kakkasa ta ta zama iska ta azaba. Fa tusiru sahaban, sai iskar ita sai ta motsa girgije. Imana Allah ya ce arsala, bai ce fa asarar ba, sai ce fa tusiru. A baya aka yi magana da mari, a gaba aka yi magana da mudari'i. To ai shi Allah ba ruwansa da mari da mudari, duk ɗaya ne a wurinsa. Lokacin gaba ɗaya kowanne kamar kowanne ne. Idan abin da ake nufi mudari, abin da bai afku ba, ko yanzu yake afkuwa ko kuma nan gaba zai afku. To kai ɗan adam, kai ne ya kamata kai mana alama a maganar ka ta abin bai afku ba amma zai iya afkuwa, saboda watakila zai iya yiwuwa ka faɗa bai afku ba. Amma shi Allah idan abin da ya afku, shi ana ƙarya a cikin abin da ya afku ne. Misali yanzu in abu ya riga ya afku, to zai yiwu a ce kuma bai afku ba? Sai dai daman bai afku ba. Amma in sunan samari abin da ya wuce jiya ne aka yi shi, to an yi shi kawai an yi shi. To shi Allah da abin da aka yi jiya da abin da za a yi gobe duk ɗaya ne. Da wanda aka yi jiyan yanda an yi shi, to na gobe ma shi ma an yi shi. Ba shi da zamani, ba da lokaci. To shi yasa in ya ga dama sai yana cikin magana da mari sai ya dawo mudari, kamar nan din Allahu allazi arsala, kaga fi'ili mari, sai ya ce kun fatu siru, ba fa asarar ba. Sai ta motsa giragizai, fasuqnahu, sai mu shayar da wannan girgizan ina? Ila baladin mayyitin, zuwa gari wanda yake mayyitin, mai shirin ƙasa, mai shirin mutuwa. Dan mayyitu ba abin da ya mutu ba ne, abin da yake shirin mutuwa amma zai mutu, bai mutu ba. Maitu da kalmar Larabci shine matacce, amma mayyitu ba matacce ba kenan, wanda zai mutu. Eh, To wannan yake cewa wani mawaƙi, innamal maitu mayyitun ahya'i, innamal maitu mayyitun ahya'i.
Na'am.
Maitu wanda ake cewa maitu, to wanda ya mutu a raye, wanda amma ya mutu, ai, wanda zai mutu din man sai ya mutu shine wanda kuma ya mutu fa ya sunansa maitu. Za ka ɗaura yar, amma wasu sun ce duk ɗaya ne, da mayitu da maitu ɗin duk ɗaya ne, amma dai a rarrabe ɗin ya fi, saboda Ƙur'ani ya zo da haka. Annabi me Allah ya ce masa? Innaka mayyitun, man sai ya mutu. Innaka mayyitun, ba matacce ba, kai ma mai mutuwa ne. Wa innahu mayyituna, su ma masu mutuwa ne. Mai waƙar canca yake laisa man mata fastaraha bi maitin, innamal maitu mayyitun ahya. Laisa man mata fastaraha bi maitin, innamal maita inna laisa man mata fastaraha bi maitin, innamal maitu mayyitun ahya. To wannan shi ne. To sai aka ce Allahu alladhi arsala riyaha fatusibu sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin. Ƙasa ce wadda ta kusa mutuwa, wadda ko an shuka ba za ta fito da komai ba. To Allah ya ce mu muke saukar da ruwa mu shayar da wannan ƙasar, wannan garin da wannan ƙasar take wanda take shirin mutuwa. Shikenan me zai faru? Fa ahayayna bihil arda, sai mu ya raya wannan ƙasar da wannan ruwan ta wannan garin ba da mautiha, bayan ma ta mutum ma za mu raya ta, ba ma za ta mutum ba. Sai Allah ce kazalika nushur, yadda kuka ga haka, haka tashin alkiyama yake. To wannan tashbihi ne. To menene wajhu shabahi?
Na'am.
An kwatanta tashin alkiyama da iska ta motsa, ta tafi da girgije, ta kai shi, ta zubar da ruwa a ƙasa, ƙasar da ta so mutuwa ko ta mutu, Allah ya raya ta, ta fito da tsirrai. To yanda kuka ga haka, haka nan tashin alkiyama ku yake. To ta ina za ka fito da tashin alkiyamar taka a cikin wannan misali? To kaga na farko dai shi ƙasar wannan matacciya shi ne kai ɗin. Mutum da ya mutu ya zama ba shi, kaga ya mutu kenan. To Allah sai ya sa iska, wato kudura kenan kuma. Iskar da za ta motso giragizai shi ne kudurar Allah. Sai ta tattaro, yadda ta tattaro giragizai haka za ta tattaro sassan jikinka da ruhinka. Yadda ta ce fatusiru sahaban ɗin nan, haka za ta motso nan, ta motso nan, ta motso nan. Yadda Allah ce fasuqnahu ila baladin mayyitin, sai mu shayar, sai mu raya wannan, mu zuba wannan ruhin a cikin wannan mataccen jikin. Sai me? Yadda ƙasa idan ta samu ruwan take rai ta fito da tsirrai, haka za mu fito da kai. Kun ta fito yadda ka shuka da kuntuwa ta fito, haka za ta fito da mu raya. To kenan wanda yake son ya san yaya zai iya rayuwa bayan ya mutu, ya ga yaya muke raya ƙasa da ta mutu, mu sa ta fito da tsirrai bayan ba ta mutu ita ba. To haka yake, kazalika nushur. Haka nan tashin ku yake. Na.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. ومكر أولئك هو يبور.
To, Allah ce man kana yuridul izzata, man kowaye ma, kafiri kake ko musulmi, ɗaukaka kake nema, to ga inda take. Duk wanda yake neman ɗaukaka, falillahi izzatu, izza ɗaukaka tana wurin Allah, tana wurina. Jami'an, dukkan nau'o'inta kuwa, nau'o'in izza ɗin kala-kala ne. Izzar ta me kake so? Ta kuɗi? Kuɗi nawa ne, taska ta hannuna. Ta sama ne? To mu muke ɗagawa mu sauke. Ta me rayuwa kake so? Tana hannunmu, a ƙara ma ko a rage ma. Haka dukkan izza Allah ya ce Tana hannunmu, mai neman ta ya neme ta a wurinmu, mai santa tana wurinmu. Wannan ayar kamar ta sauka ne saboda me ya jawo Qurayshawa suka ƙi karɓar saƙon manzon Allah? Saboda su ne suke ganin duk shashe a inda suke ba azizai irinsu, ba mai sa su, ba mai hana su, su ne shugabanni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka. Da ya sauka sai ya zama in suka musulunta suka miƙe waya yau za su ji daga wurinsa, shi zai umarni, shi zai hani, da shi ne wakilin Allah bayan ƙasa. To kenan ina izzar su? Suke ganin izzar su ta yi ƙasa, haka suka ƙi karɓar saƙo. Don wannan sai Allah ya ce a'a, ba a nan izzar take ba, ku gane ba, a sallama masa, a nan izzar taku take, a nan da goma izzar take. Man kana yuridul izza, ba kowa ma, kowaye ma yake neman izza a bayan ƙasa, falillahi izzatu, izza tana wurin Allah jami'an, dukkan fa izza ba mai ita. In ba ku zo wajena ba, ba za ku taɓa samun ta ba. To da ba su je wajen manzon Allah ba, da ba su bi annabi ba, izzar tasu ta dawama? Ba an rabke su ba? Ba sun bace ba? Ya ce ga izza a wurinsa. To da sun sallama, annabi sai ya bar musu girman nasu, girman su je su ta yi, amma dai su bi Allah. Man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Wannan kuma ba karamar sanda ba ce, ba wai sai Qurayshawa ba ko wanda suke zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya nutso a wajen aiki kake da kake ganin shugabanka yana yi ba daidai ba, ka ringa taya shi wai dan ka samu ɗaukaka a wurinsa, wai dan a bakka, wai dan a cire ka daga wannan kujerar a yi maka transfer inda baka so. Wannan ta sa ka ringa bin sa a cikin abin da yake so dan ka samu izza. To falillahi izzatu jami'a, ba a nan izzar take ba. Duk ka gama wannan, ya zo sunan ka fito a transfer ɗin, wallahi inda ba ka sana Allah ya ce a tura ka, shi mutum dole ya tura ka. Haka duk inda wani abin da zai tare ka a wajen Allah, to rabu da wannan abu. In dai izza kake nema, ka nemi izza a wajen Allah. A wajen Allah izza take. Wannan lokuta ce muhimmiya. Babu kuma munafati a nan, ma'ana ba koruwa ko da juna ake cewa ko? Eh, kore juna. Da inda Allah ya ce a'a, mumini fa yana da izza, manzan Allah yana da izza, ni ma ina da izza. Lillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Anan Allah ya tabbatar wa waɗannan guda uku duk da izza. Yace ina da izza, manzan Allah na da izza, azizi ne, mumini ma azizi ne. To kuma anan Allah ya ce lillahi izzatu jami'an, kamar duk ya kwaci ba mai ita. Eh, to ba karo, ba karo. Izza asalan sifarsa ce shi Allah, ba a wani wuri ya samo ta ba, shi ne mai ita, siffarsa ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama azizi ne bi izzatillahi, an gane? Da kusancinsa da Allah ya zama azizin da izzar Ubangiji. Shi kuma wanda duk ya karɓi shiriya daga manzan Allah ya zama azizi mumini bi izzati rasulillahi, bi annahu azizun inda Allah. Babu wanda za a ce yana tare da manzan Allah ɗaya 100% ba zai zama azizi ba, saboda yana tare da azizi mai izza daga Allah. To don haka izzan mumini daga kusancinsa da manzan Allah ne, izzan manzan Allah daga kusancinsa da Allah ne. Saboda haka abin da ɗaya asalin izzar, in za a koma ruwa ne ya kwarare ri ya koma waje ɗaya, za shi wajen Allah zai koma dai tasance, kuma daga nan ba inda za ta sake tafiya, nan ta zo wajenta. Haka lillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Da haka annabi shine wasu tsakanin Allah da kowane bawan Allah ne. To izzar da ta zo wa bawa dole daga manzon Allah ya karɓe ta. Haka shi kuma Allah, shi kuma annabi dan aikensa ne, shi ya girmama shi, shi ya azzaza shi, ya sami izza da izzarsa. Da haka babu karo, walillahi izzatu wa li rasulihi wal mu'minin. Sai Allah ya ce ilaihi yas'adu kalimat tayyib, ga Ubangiji dukkan wata kalma tsarkakakkiya gare shi take hauhawa. Mai tafsiri ya ce yaqbalu, Allah shi ke karɓar duk wata kalma kyakkyawa. Mana su'udi a nan kamar majazi ne, yana nufin karɓa. Menene kalma kyakkyawa? Shine la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah Allah kaɗai take tafiya. Haka tauhidi ne tsantsa ke. Allah ita yake karɓa a matsayin shaida, ba wajen ta ba. Duk wanda zai musulunta ya faɗi wani abu daban, babu musulunci. Wannan ita ce ilaihi yas'adu kalimu tayyib. Sai ce wal amalu salihu yarfa'u. Shi kuma aiki kyakkyawa yarfa'uhu, Allah ne yake ɗaga shi zuwa gare shi. Idan an mai da fa'ilin Allah kenan, shi kuma hu ɗin ya zama al'amalu ɗin kenan. Ai Allahu yarfa'ul amala saliha ilaihi, Allah ne mai ɗaga kyakkyawan aiki zuwa gare shi. Da kai kyakkyawan aiki, Allah zai karɓe shi zuwa gare shi. To wannan kenan. Wasu suka ce a ma'ana wal amalu salihu yarfa'u, ma'ana shi al'amalu salihu, shi wancan alkalimu ɗayibu ɗin, yarfa'ul amala saliha. Shi aiki ba abin da yake ɗaukar aiki ya kai shi wajen Allah sai alkalimun ɗayi, sai la ilaha illallah. Aikin da ba la ilaha illallah, ina za shi? To ai akwai aiki da yawa da ake kyakkyawa daga wasu, amma da yake ba la ilaha illallah, ina za shi? To aikin da ba ikhlasi ma ba inda za shi. An gane al'amalu salihu? Me yasa aka ce ba a ce al'amalu aka yi shiru ba, aka ce asalihu, aka sifanta shi? Dan kasancewa kar ka zo kana raba kekuna, kar ka zo kana raba babura, kar ka zo kana raba motoci, kar ka zo kana raba shinkafa gaba ɗaya. Wannan sunansa aiki. Ya za a yi ya tabbata aiki salihu ɗin? Wa ka nufa da aikin? Ka nufi saboda gaba su ma su zo su zaɓe ka? To wannan ba inda za shi, yana nan tare da kai. In sun zaɓe ka ba laifi, ba zaɓe ka ba ko, amma kuma ba za ka je gaban Allah ka ce ka raba babura. Kai ma ka san haka. Idan kuma kana rabawa saboda mutanen a jigace suke, za su yi amfani da shi a rayuwarsu ta ibada, a rayuwarsu ta musulunci, ka yi don wannan, su kuma sun ga su zaɓe ka saboda ka kyautata musu, sun maka shukuru. Dama an ce ka gode wa Allah, ma ya ce ka gode wa wanda ya kyautata maka. To ba laifi, ka samu riba biyu. Amma kai da yi niyyar dan wancan, amma kuma shi Allah baya masa wayo. Da ka kista dan wancan ya gani. Haka Annabi ya faɗa, manzon Allah ya ce, Allah ya ce, ya ce man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki kuma ya nufi wani na da aikin da ni da wani na, wai ka ce kayi dan Allah kuma kayi dan a zaɓe ka, Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, ashraka fihi ghairi, taraktuhu wa shirkahu. Idan dai ka haɗa wani Allah da kuma Allah a cikin aiki, kayi dan Allah, kayi dan kanka ko dan wani abinka, to Allah ya ce a ni ba na so, na bakka da wancan abin ɗayan, ni ba a haɗa ni a cikin aiki da wani da wani na. To wannan shine. Sai Allah ya ce ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u wal ladina yamkuruna sayyi'ati. Duk waɗanda suke yin makaru, mummunan makaru ne, makaru shiri, boyayyen shiri, wanda shi wanda ake wa shirin bai san da shirin ba, shi ake cewa makaru. To masu yin mummunan shiri musamman gare ka ya Rasulullahi, yadda aka zauna aka nemo duk wani wanda ya san dattijo mai ƙwaƙwalwa, masanin kaidi, aka gayyato shi a zama da za a yi akan manzan Allah. Ta ya za mu yi maganin wannan abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi? Wannan su ce a yi a kama shi, a ɗaure shi, mu sa 'yan gadi ko ba ne zuwa da kwanci shi. Sai wasu ne a ai da ƙabilu yana da dangi, kuma waɗannan wanda suke imanin da shi sai a mutu wala ya za su zo su kwance shi, rigima su kwance shi. To ci to yanzu ya za a yi? Suka ce abin da za a yi kawai mu zo a zo da ƙabilu daban-daban a zo a kashe shi. Za a yi wannan ya ce a kore shi, a tattara a kore shi gaban mana garin ya je ya haɗo gan ya haɗo ga ya dawo wallahi ya kan ko an kai ba. To duk dai kowanne suka shawara, a ƙarshe shawarar da aka ɗauka ɗin shine cewa a ɗauko Kabila, kowace kabila a ɗauko mutum ɗaya, a ɗauko mutum ɗaya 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 ɗaya, su dawo kawai su zo su yi masa kisa farar ɗaya. Ta yadda in sun wannan, ko da kabila ta jinin Annabi ba za su zo neman fansa ba, za su iya yaƙi da kabilun ba. Shi ne kaji an ce waɗannan sun zo, annabin yana nan ba baya nan ba, su kuma sun zo. To kafin a shiga, Jibril ya ce gashi nan sun zo, kuma kai fito. Ba haurawa yi ba, wallahi fitowa yi. Allah ya ce muka sanya saddan wa min baina aidihim siddan, ga tsari nan gaban ka, ga tsari nan bayan ka ya Rasulullahi. Fa aghshaynahum, muka rufe idon su, fahum ba su iya gani ba. Ya zo ya wuce. Hakan aka yi. To waɗannan wallazina yamkuruna as-sayyi'ati, duk masu yin makaru na mummunan makaru gare ka, lahum, kuma muna da tanadi a gare su. Menene tanadin? Lahum azabun shadidun, suna da azaba wadda take mai tsanani. Wa makaru ula'ika, kuma wannan makircin waɗannan mutanen, huwa yabur, shine wanda zai halakar da su. Yaburu shi halakar ba su wannan shirin ba. To ai wannan dalilin shirin nasu da suka yi, da Allah ya ce annabi ya tafi Madina, ya fita ya tafi Madina, da ya zauna a Maka watakila da an daɗe ana ja ana gwagwarmaya haka. Amma tafiyarsa Madina, ya je ya samu ɗaurin, wato mutanen Madina suka goyi bayansa, aka haka shi ne aka yi kuro, aka zo kuma aka gama da su. To wannan shirin nasu ba shi ya dawo kuma ya halaka su ba, makircin su shi ya dawo gare su. To.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce wallahu khalaqakum, ka manta a cikin makasudin da wannan aya take magana, mun faɗi cewa tana ta yi magana ainihin ɗauri ɗauri, hali hali da ɗan adam ya kasance kafin ya zo yadda yake. To me ainihin tushen asalin halittar ɗan adam na farko? Allah ya ce Allahu khalaqakum min turab. Farko Allah ya halicce ku daga turbaya. An maida ku a cikin iyayen mahaifinku Annabi Adamu, shi aka halitta da turbaya. An halicci Annabi Adamu da turbaya, wanda kuma shine asalinku. Sannan ku kuma da me aka halicce ku? Tun da shi da turbaya aka halicce shi, ana ce summa min nudufatin. Sannan ku kuma aka halicce ku min nudufatin, daga maniyi, ku zuriya Annabi Adamu. Summa ja'alakum azwajan, sannan sai ya sanya ku azwajan, wato mazaje da mata, kamar yadda mai tafsir ce zukuran wa inasa, mai tafsir ce. Amma da za a fassara shi da azwajan asnafan, da ya fi a ce zukuran wa inasa. Sannan bayan Allah ya halicce ku da mani, sai ya sa ku asnafan, nau'i nau'i. Ko dan ko tagwaye aka yi cikin ku, in kuka fito kai daban shi daban, ba za ku zama kamar an tsaga kwabo ba. Kaɗan ake samu kowannen da ake cewa kamar su ɗaya ɗayan tagwaye ne. Duba ka ga wani abu ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne ba. Kuma haka za ka ga wani baƙi a ciki ɗaya, wani fari, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, wannan baƙi irin wannan ko fari tas. Kuma ka ga wannan dogo, wannan gajere, wannan balidi bai iya gane komai, wannan kuma haji. A zuwa ga asnafan, haka Allah ya sanya ku daban-daban daban-daban. Gidanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, wannan malami, wannan mai kuɗi, wannan kuma bai da ko ɗari. Duka asnafan, nau'i nau'i ne, haka ya mai da ku. Eh, haka wannan halittar Allah ce. So Allah ya so yake mu kalli yadda yake sha'aninsa. Wanda bai san Allah ba, baya ganin sa, to ya kalli aikin Allah a cikin bayinsa. Kana kallon wannan da abin da aka faɗa, kana kallon sa. Yace wa ma tahmilu min unsa, haka nan Allah ya ce babu wata mace da daga za ta ɗau ciki, Wala tada'u, koko ta haihu, illa bi ilmihi, sai da tataccen sani na Allah. Karka ce ai shi ma likita yana sanin da ta ciki kan ya fito, ta san, ya san meye shi ɗan namiji ne ko mace ne ko kaza. A bai tarayya da Allah a cikin wannan ba. Allah yana maganar a nan lokacin da kwan maniyyi ya shiga bai zama komai ba, waye wannan? To shi a nan Allah ya sani. Sannan da ya zama ma yanda ya zama, kace an datsa shi ya zama mace ko ya zama namiji, kai likishi da ka faɗa, to gaya mun mutumin kirki ne ko mutumin banza ne in ya fito? Mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko malam ne ko waye? Gaya mun a inda zai zauna, gaya mun sana'arsa, gaya mun a inda zai mutu. To illa bi ilmihi, a nan duka wannan gaba ɗaya Allah ya sani. Ya san namiji ne, ya san mace ne tun a yin ciki haka yake. Kuma wannan yana nuna shi ma magana ta cewa mace da namiji, akwai wata mas'ala da waɗansu malamai suka tattauna ta tsakanin namiji da mace in an haɗu. Idan an samu mace, daga waye ya sa aka samu mace? Daga namiji ne ko daga mace ne? Da in mace ce kuma ba yawa ya ce shi ne ainihin da halittar namiji da mace duk daga namiji ne. Haka masu haihuwar 'ya'ya mata, ku daina ɗora wa 'ya'yan matan ku cewa ba sa haihuwar muku maza. Ku ne ba ku haihuwar maza. Wallahi ba ruwan mace, ba ruwan mace. Idan ka ga kana da mata biyu, ɗaya tana haihuwar maza, ɗaya mata, to ba wai wannan ne haihuwar matan, a kai ne a wajen waccan baka sa namijin ba, ka sa mata mace, kaga ita ce za ta caje ka ba. Can wancan kuma ka sa mata namiji. Wannan ya faru a lokacin tun a jahiliya ma. Wani sunansa Abi Hamza ya kaurace wa matarsa saboda kawai yaya mata take zazzabo masa. To shi ne take waƙa. To malama ce, ta ce mali Abi Hamza ta la yatina. Me yasa Abi Hamza ya kaurace mana, baya zuwa mana? Gadabana alla nalidal banina, saboda yana fushi da mu, wai ba ma haihuwa 'ya'ya maza. Ta ce tallahi ma zalika fi aidina, wallahi wannan ba mu mata ba a hannunmu yake ba. Wa nahnu kal ardi ligarisina, mu kamar ƙasa muke ga mai shuka. In ka shuka wa ƙasa dawa, ya za ta fito maka da inibi? Sai ta baka me? Dawa. Kai ka shuka dawa, sai ta baka dawa. In ka shuka maiwa, ta baka maiwa. In ka shuka alkama, abin da ka shuka sai ta baka. Sai ce wa nahnu kal ardi ligarisina nu'ti mislu alladhi u'tina, abin da aka ba mu shi muke bayarwa. To kaga yawa yake nan, namiji ne. Da aka maza ku daina wannan halitta. Allah ya sa zygote din, wannan microbe din daga wurin ka yake, wanda zai iya zama namiji ko mace daga wurin ka yake. Ita ma tana da shi, to amma kai naka shi ne wanda ake sa kwai na namiji ko na mace a jikinka.
Na'am.
Wataƙila sanda kake ta zuwa wajen da Allah bai sa ya zama cewa na namiji ne zai fita ba, sai na mace. A wacan waccan kuma sai a sa. Don ka su a nan ne wasu suke rikicewa, sai suke cewa to ai waccan tana haihuwa maza, shi wannan a ka ce yadda abin yake, ba daga ita bace ba.
Na'am.
Yace summa ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yanqusu min umrihi illa fi kitab. Allahu akbar. Wa Allah ya ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani abun rayawa da za a raya shi rayuwarsa ta ƙaru, ya zama a ce tun da haihuwarsa ya kai ɗan shekara 80, 90 sannan ya mutu, ya zama mu'ammari, abin rayawa rayuwa mai tsawo. Wannan illa fi kitab, sai a littafi mun rubuta, dama can ba zai mutu da wuri ba sai ya kai can tsufansa. Wala yunqasu min umrihi, Kuma ba za a tauye rayuwarsa ba ya zama bai zama ya tsufan ba. Duk wannan shi ma illa fi kitab, sai a cikin littafi yake a rubuce. To wannan shine masu son sai sun caji Alkur'ani da karo da juna suka ce, a to ai wannan ya za a ce mutum ɗaya, ma yu'ammaru min mu'ammarin, idan za ka shekara 80 kuma a ce kuma a tauye shekara ka dawo ɗan shekara 60 ba, duk sai yana cikin littafi. To wanne aka rubuta, 60 ɗin ko kuma 80 ɗin? Kun gane? Ba a gane ba. Da aka ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba a raya kamar a ce Umar yi shekara 80 ba, wala yunqasu min umurihi, shi kuma Umar ba a kuma tauye shekararsa zai zama ɗan shekara 60 ya mutu ba, duk sai a rubuce. To shi Umar shi kaɗai ya za a yi shi ne ɗan shekara 80 kuma shi ne ɗan shekara 60 ya 60? Ai kaga ba zai yiwu ba a ce wannan ya shekara 80 kuma ya shekara 60 shi kaɗai. Sai su ce kam karo da juna. To ba karo da juna ba ne. Ma'ana wala wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, bai zama mun raya wanda yake abin rayawa mai tsawon shekaru kamar a ce Umar, wala yunqasu min umurihi, kuma ba mu tauye shekara wani mu'ammarin din ba, wani daban ba Umar ba, shi kuma wannan ya zama shi yau za mu kashe shi, yau aka haife shi, yau za mu kashe shi. Duk wannan yana a rubuce a littafi, ba wai a mutum ɗayan ba ne ba. Dan an yawo da lamirin amai da shi ɗaya, ai ba za ka ce abu ɗaya ba ne. Yanzu misali in na ce na yi sadaka ta dinari ɗaya da kuma rabin dinari, to sai ka ce wannan dinari ɗaya kuma shi na zai raba, ai ba wani dinari ba wannan ba ne ba. So da shi ma ba mu raya wanda za a raya shi ba, shi ba mu kuma kiraya wanda zai kai wata shekaru ba, duk a littafi yake. Wanda zai daɗe kenan mun sa zai daɗe, yana nan a littafi. Wanda ba zai daɗe ba yana nan a littafi. In kuma ma a yadda suke nufin hakan ma ake yi, shi ma daidai. A ce a mutum ɗaya ne duka ɗan shekara 80 wanda Allah ya ce min mu'ammari, wanda aka raya shi zai shekara 80, to la yunqasu min umurihi, ko bai zama ana tauye shekarunsa ba, shi din dai sai a duk a cikin littafi ne. Yanzu ɗan shekara 80 in ya shekara 10 an tauye nawa? Yanzu sanda ya ƙara kwana ɗaya ba an tauye ɗaya, an tauye daga 80 nan ba. To wannan tauyewar duk a littafi ne. Ga shekara 80 ce tana jiran sa nan, kuma ga tauyewa ana yi, yana yin ɗaya a ce saura. Duk a littafi ana ƙirga abin da ya tauya ya ci yana cikin littafi, abin da yake dosa yana cikin littafi. Haji wannan? To akwai wata ma'anar daban kuma. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa ma yunqasu min umri. Wannan kuma sai mu koma hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da ya inganta yake cewa man arada an yubsada fi rizqihi wa yunsa'a fi umrihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata masa a kuɗinsa, kana so kai kuɗi, in kuma kana da su ƙaru, sadar da zumunci, ringa yin alheri cikin ma'abota zumuncinka. Allah ba zai bar kuɗinka su ƙare ba, ba za su zo wata rana suna nema ka zama baka da shi ba, insha Allah, inda ka saba ba su, to Allah ba zai su ma fasa baka ba. To wanda haka manzo Allah ya ce. Sai kuma ya ce wanda yake son rayuwarsa ta tsawo, shi ma ya rinka sada zumunci. To kaji, to anan sai ya zama in za ka sada zumunci, yu'ammaru min mu'ammarin. In za ka ɗan shekara 50 za ka yi, to sai ka shekara 80 saboda sada zumunci. Idan kuma ka isa da zumuncin ba, sai ka mutu shekara 50 ɗinka. To yaya za a yi a san za ka yi 80 ɗin ko 50? To illa shi Allah ya sani. Misali, mala'ikan mutuwa zai iya ganin cewa kai shekara 80 za ka idan ba ka sada zumunci ba, 50 za ka in kai sada zumunci 80 za ka, amma bai san za ka sada ɗin ko ba za ka sada ɗin ba. Amma shi Allah ya san za ka sada har 80 ɗin ma ya baka a wajensa. Ko kuma ya san ba za ka sada ba, 50 ɗin za ka yi. To can kaga in muka tafi mai 80, yu'amaru min mu'ammarin yunqasu min umuri, duk fi kitab. Shi mai ganin littafi yana ganin duk biyu.
Da in za a tawaye bai sani ba, in za a ƙara bai sani ba, amma shi Allah ya san za a ƙara ɗin ko za a tauye. To wannan kenan. To wata ma'ana kuma daban. Yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umri. Shi rayuwa ba da ƙirga kwanakin rayuwa ake ƙirga yawanta ba ko albarkarta ba. Da me aka yi a cikin rayuwa, me aka yi a cikin rayuwa shi ne abin magana. To wanda Allah ya taimaka, ko da rayuwa ta ɗaitacciya ya yi, ba a raya shi da yawa ba, amma ya yi aiki mai yawa na alheri, wannan ummira, an raya shi imara, wato rayuwa mai tsawo. Wanda kuma ya zama ya yi rayuwa mai tsawo bai aikata alheri da komai ba, wanda yunqasu bil umri, an tawaye rayuwarsa. Yanzu wanda ya buɗe kanti, wannan ya buɗe, wancan ya buɗe. Wannan ya buɗe, a cikin awa 8 da yake zaman kanti daga safe zuwa ya tashi, ya yi naira miliyan 5. Ya zauna ƙarfe 6 na safe, ya tashi awa 8 gaba. Shi kuma nan ya zo, bai zo ba sai awa 2 wancan zai tashi. Da ya taho sai shi kuma kafin wannan awa 2 sai miliyan 7. Wannan gashi ɗan takaitaccen lokaci, awa 2 ya yi miliyan 7, wancan kuma awa 8 ya yi miliyan 5. Wa ya fi daɗewa a kanti? Wa ya fi ciniki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? An gane? To abin da ake so ɗan adam kai ya ga ko shekara nawa zai yi, a me kake yi yanzu? Yawwa. Mutum ya kalli me yayi, me yake yi. Kakanmu shekara da 80, kai kuma shekara ka 40, to ita ne kai ne kai ko kai ne kake yi. Saboda haka ɗan adam ya kalli abin da zai yi wanda zai amfane shi a wajen Allah, ya je can ya kaɗa yana gurgura, shi ya fi a ce kawai yana ta neman ba zai mutu yanzu ba sai ya shekaru. Tun baka mutu yanzu ba, me kake yi? Inna zalika ala Allah yasir. Kiyaye duk ma ba wannan ba, dukkan abin da ka sani wanda za a rage shi ko a ƙara shi, a wajen Allah mai sauƙi ne, Allah ya san shi.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa ma yastawi al-bahran. Koguna guda biyu, wasu koguna guda biyu ba su zama daidai ba. Kamar Allah ya ce, kamar an tambayi Ubangiji waɗannan koguna guda biyu ne wanda ba sa zama daidai. Allah ya ce hada azbun furat, hada azbun, wannan kogi ne, kogin ruwan daɗi, furatun mai tsananin daɗi, wa hada wannan sa'ihun sharabu, wato shansa mai daɗaɗa maƙogwaro. In ana sha kana jin zaƙi a maƙogwaronka. Wa hada, shi ko wannan milhu, kogi ne na ruwan gishiri, ujajun, gishirin ba mai tsananin ainihin yankin maƙogwaro in ana sha. Sai ce wa min kullin, amma daga dukkanin guda biyun kogunan, wato daga kogin ruwan daɗin da kogin ruwan zartsin, ta kuruna lahaman tsariyan, kuna cin nama wanda yake tsariyan, fresh nama, tsarkakakke, kyakkyawa. Wa tastakhrijuna minhu hilyatan, kuma kuna fitar da ainihin lu'ul'u da zinare shi ma daga cikin mai ruwan daɗin da mai ruwan zartsin. Talbasuna ha, dinarin da kuke amfani da shi kuke sawa, kuna da lu'ulu'u da murjani. Watar fulka fihi mawakhira, kuma kuna ganin jiragen ruwa A cikin fihi, cikin kowanne daga cikinsu. Ruwa, jirgin ruwa na ratsa mawakhira, suna masu keta wannan ruwan daɗin ko kuma ruwan zartsin. Litabtagu min fadlihi, kuna tafiya a cikin kogunan nan guda biyu don ku nemi falala Allah, don yin kasuwanci. Allah ya bakku ku yi haka, jirgin ruwan ya shiga kai ya nitse a cikinsa don ku tafi fatauci. Wala allakum tashkurun, ko don ku gode wa Allah. To an wannan misali ne Allah ya bayar na mumini da kafiri a cikin wannan magana da yake. Yace ma yastawi al-bahran, kogi guda biyu ba za su iya zama ɗaya ba. Mumini da kafiri, imani da kafirci ba za su zama ɗaya ba. Hadha azbun furatun sa'ighun sharabuhu, wannan kogin ruwan daɗi ne da daɗin ruwa mai daɗin haɗewa. Wannan imani kenan da mumini shine kogin ruwan daɗi kuma wanda yake mai daɗin haɗewa, ma'ana mai daɗin ma'amala. Mumini daɗin ma'amala gare shi. Yadda kake shan ruwa ɗin nan kana jin daɗi, haka in za ka yi ma'amala da mumini, in dai muminin ne, ba zai cuce ka ba dai na ɗaya. Kuma lalle zai nufi alkhairi a kanka kamar yadda yake yi wa kansa. To kafiri ba, kafiri kullum in ya tashi kansa yake so. Ka duba gani, duk amincin ka da kafiri ɗauke ma kafa zai yi. Yau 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 ya ji ka, to rana ta ƙarshe bif zai ɗauke ma kafa. Sannan kuma shi baya kallon in ya cuce ka Allah zai saka maka, saboda a yayin da za a yi sakamakon ne. Kaga shi ko mumini ya san da wannan. To sa'igun sharabu kenan. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma kogin ruwan zartsi ne kuma ba mai daɗin haɗewa ba, shine ba mai daɗin mu'amala ba. Kaga mumini a nan, kafiri a nan. To sai Allah ce a kogi, sai ce min kullin takuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi. Abubuwa guda uku suna faruwa amma fa daga dukkan ɗayan kogunan. Na farko, kuna samun kayan ci na nama a kowanne, kuna samun kuma lu'ulu'u da zinare a kowanne, sannan kogi na ratsa kowanne. To me ake nufi shi kuma da wannan? Ana nufin cewa duk da shi wannan kafirin kafiri ne haka, to akwai abubuwa waɗanda suke wato koma bayan shi kogin. Ba lu'ulu ana samun lu'ulu da zinare ba, ana samun kaza, ana samun kaza. To shi kogi wannan wanda ake magana, gashi na ruwan zartsi ne amma ana samun me? Zinare a cikinsa. Gashi na ruwan zartsin ne amma ana samun me? Ana samun nama a cikinsa. Gashi na ruwan zartsin ne amma jirgi na iya keta shi. To kogi din wannan ya fi kafirin wancan. Wato ba an kwatanta kogi na ruwan daɗi mumini ba, kogi ai na daɗi na ruwan daɗi kafiri. To da aka gama wannan sai aka ce to gara ma kogin da kafiri. Shi wannan kogin ko da na ruwan dantsin ne akan samu amfani a cikinsa, shi ko kafin ba wani amfani. Wala aiki kalan ayyukan hum adall. Gara gara kogin ma duk da ma haka na hakika da shi wancan wanda ake misali da shi. Shi ne abin da ake magana.
نعم.
A ina so in ga an gane wannan. Shi za ka ke gani sai yi kumutun duk yadda zai yi an gane. Ko ba a gane wannan gane ba a gane.
نعم.
To mu je.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar. Mu je.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allahu akbar. Allah ya ce yulijul laila fil nahari. A nan kuma siyaki na karatu ya ɗauke mu daga waɗanda abinda muke kai zai kai mu kuma mai kallon ayoyinsa na kaunu. Su ayoyi na kaunu, ko da mutum bai san Allah ba, to zai san Allah da su. Ya ce yulijul laila fil nahari, Ubangiji shi ne wanda yake shigar da dare cikin rana, ya sa wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya ƙaru a cikin wannan. Asali ya zama dare awa 12, rana awa 12, shi sa ake cewa 24 hours. To amma wata rana akan samu shi daren ya shiga rana kamar lokacin sanyi, ko kuwa a samu ranar ta shiga dare kamar lokacin zafi. To wannan iko na ne da Allah. Wani lokaci kuma a samu daidai wa daidai, shi ake zuwa lokacin istiwa. Yulijin laila fil nahari wa yulijin nahara fil layl. Haka kuma Ubangiji madaukakin sarki sakhara shamsa wal qamar, ya hore rana ga wata gawa. Bifar wanda ya hore ba, amma kun gane ku ne mana. Yanzu rana in ta fito, kafin rana da dare yayi, sai ka ga kowa can da janareto ta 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 ta, ana neman haske can da kaza, can an kunna fitila. Amma da rana ta fito, inda haske ake nema haske, to sai Allah ce kowa ya kashe fitilarsa, na fito da tawa. To ai rana an hore ta ga mu ɗan adam. Wannan fa ɓangaren haske kenan kawai. To ɓangaren abin da take bayarwa fa kuma, wanda sinadari ne wanda jikinka yake amfani tilas da shi, in ba shi ba lafiya, vitamin D. Da ka fito rana daidai waɗansu lokatai haka, jikinka na karɓar wani madadi. Idan ka ga mutum ƙasusuwansa na ta ciwo, ya rasa wannan ne. Duk mai ciwon ƙashi bai da vitamin D. Kuma na rana ya fi kowane da za ka sha na likita ko na waye. Na rana an samu wani wanda an yi rashin lafiya, an rasa yan abin da yake damunsa, aka yi aka yi, aka tafi London. Likita ya je ya auna shi, auna shi, sai ce to gobe ƙarfe daidai 9 zuwa 10, wannan 11, wannan awa 2 a kai shi rana a shanya shi. Aka je aka shanya shi kwana 3. Sanda za a kawo shi gaban likitan, bayan ya kawo shi gaban kuma ya ko ya samu. Ya ce to rubuta wani shi wani magani zan baka, je ka kishin rana. To daka Allah ya hore rana ga ɗan adam, wannan ni'ima ce da Allah ya yi mana. Kuma ba wani dakhal naka, baka da wani hannu naka. Ka san yanzu da wani dan kukullin rana a wani zai yi wata ran sai ya kashe ta, aka ɓata dan kukullin rana. Dan adam bai da hannu a ciki, ba shi da yadda zai. Sai Allah ce kullum ya jiri, kuma kowanne yana tafiya ne ajalin musamman. Kullum ya jiri, da rana da wata, shi ma wata haka yake, sinadarin da yake bayarwa shi ma daban ga ɗan adam, kuma ga hidima ta haske. Allah ya ce amma kowanne da rana da wata, kowanne yana tafiya akan layi. Kar ku ga rana kama a tsaye, tafiya take. Kar ku ga wata in ya fito a tsaye, tafiya yake. To tafiyar da suke yi zuwa ina? Ila ajalin musamman. Ko dai ajalin su na musamman shine ajalin da suke zuwa su tike, in sun je sannan su dawo, ko kuma ajali wanda aka yanka musu na ƙarshe, wanda in sun je ba za su dawo ba. Idan rana ta je, to ba za ta sake fitowa ba.
Subhanallah.
Shikenan an gama, sai a ce wazifar ta ƙare. Haka ai ba ma wai rana da wata ba, kowane abu ma harrakawa yake. Ƙasa ɗin nan motsi take, tafiya take, don ba a gani ne. Ita ma ila ajalin musamma. Kai faɗin ka ba tafiya kake ba, motsi kake, tafiya kake.
Ka zauna ka tashi, ka zauna ka tashi, ila ajalin musamma, dan da ba za ka, in ka zauna ba za ka tashi ba. Ka zo kai ma ajalin musamma ɗinka. Haka komai yake, komai kullun ya jari ila ajalin musamma, ba rana da wata ba, kowane abu yana motsi zuwa lokacin da motsinsa zai ƙare. Ba wanda zai motsa, ba mai motsi, ba mai rai, sai alhayyul qayyum, sai shi mai rayawa. Komai zai zama babu shi, ya zama babu kamar yadda yake babu.
Subhanallah.
Zalikum zalikum, kun san ko waye mai wannan? In ba ku san shi ba, bari a gaya muku. Allah Allah ya ce, Allah ni ne Allah Ubangiji, ni ne mai wannan. Duk wannan tafiya da rana da ta tsaya a kan umarni na take yadda nake so haka take yi. To za ta zo inda kuma nan na yanka mata ba za ta iya wani abu ba, daga nan shi kenan, kamar yadda kake kai ma. Lahul mulku, mulkin komai a hannunsa yake. Wallazina tad'una min dunihi, hakika wanda kuke aikata, kuke kira ba Allah ba, kuke bautawa ba Allah ba, kuma ka kenan, la yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakar ko da ƙidimiru. Menene ƙidimiru? Dabino yana da wasu abubuwa guda uku a tare da shi. Akwai ƙidimiru, akwai naƙiru, akwai fati.
Na'am.
Duk sunan kayan dabino. Ƙidimiru wata farar fata sol da take gewaye da shi gaba ɗaya, sunan ta kenan ƙidimiru. Shi kuma fatilu wani ɗan zare da yake tsakiyar dabino yake nasa, sunansa kenan fatilu. Shi kuma naƙiru wani ɗan ɗigo na kan dabino. To ana buga misali da wannan akan abin da ɗan adam bai iya yin komai sai wannan ce la yamliku da min qidmir. Allah ya ce kuna da kuke bauta ko da qidmiru ba za su iya amfanar da ku da shi ba. Fatar kan dabino ba za ka shekara 50 kana bauta wa gunki, ba zai iya ɗauka fatar kan dabino ba. Ya ce a kai kai wahala wallahi ga wannan. To ka bauta wa wanda in ka bauta masa zai saka maka mana, shine Allah. Haka ake nufi. In tad'uhum.
Na'am, na ji.
In tad'uhum, in kun kira su, da za ka yi ta je gaban gunki kana Lata, Uzza, Manata, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin abin da kuke faɗa, ba su ji ba. Ku kuke kiɗan ku kuke rawa. Tana ce walau sami'u, a kaddara ma a yanda kuke cewa suna jin, wai duk da ba su magana ba wai suna ji, to masa jawo da ku su amsa musu. A ce sun ji din, to su amsa mu. Law sami'u mastajabu lakum, ko da za su ji ba za su iya ƙirga, ba za su iya amsa mu da kawai ba, ba za su iya cewa na'am ba, ko ku tashi ku tafi, ko wannan ku da zuwa. Masu bauta ba za su iya wannan ba. Da haka wannan mai shi mai in ka kira shi ya amsa, kuma yana ji, sami mujibu Allah ya baka kira shi din ba ma ya sani. Kai shiru ya san shirinka, kai magana ya ji abin da ka faɗa, ka roƙa ya baka, baka roƙa ba ma ya baka. Wannan sai Allah. To kuma wancan shi wannan ku zo ga inda abu yake. Law sami'u mastajabu lakum. Sai Allah ce wala yunabbi'uka Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum.
wa yawmal qiyamah. Na'am.
Kuma ranar alkiyama wannan gugunan da kuke bautawa yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa shirka da kuke yi. Wato yanzu da kuke ganin gunguna kamar ba su san me kuke ba, sun sani ba, ba a zo su yi magana ba, ko su yi motsi, ko su hana ko su ba ku ba. Amma ranar alkiyama za mu ba su dama su yi magana, Allah zai ba su dama su yi magana. Shi ne wani yake cewa, yake waƙa, yake faɗa abin da aka ce za su faɗa, ya ce abaduna wa nahnu abadu lillahi min alqa'imina bil ashari. Allah ce Allah suna bauta mana, amma mu kanmu mun san bayin Allah ne. Min alqa'imina bil ashari, mu kanmu muna cikin masu tasbihi gare ka ya Ubangiji. Takhuzu simtana dalilan alaina, sun ɗauki shiru da muka yi kamar dalili ne mun yadda a bauta mana. Yace fagadawna lahum waqudan nari. Yanzu gashi za mu a hura da Allah, a hura mun ƙone su a wuta.
Mu zama gumaguman wuta da za mu ƙone su. Mun zama musu gumagumai da za mu ƙone su. Saboda haka yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkum, sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir. To sai kalli manzon Allah ce wannan labaran da kake ji na ban mamaki, ya Rasulullahi, da muka ɗauko gaya maka daki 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 na ajaibu da harka ta kafirai da yadda suke, mu muke baka labari. Ba mai baka labari fiye da masani, ni ne ko masani ko kuma kai mai saurare. La yunabbi'uka mislu khabir. Kai mai jin abin da ake faɗa, kana jin cewa kuna za su yi magana ranar alƙiyama, kana mamaki ne. To ni ne khabiru nake baka labari, hakan za a yi. Ba mai baka labari fiye da masani, ni kuma ni ne masani. Alhamdulillah.
Amin. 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 Amin.